Sauti na shida, bayani kan addini da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Imam Ali, amincin Allah tabbata gare shi, a wata ruwaya da ta zo a cikin Gurar Hikam, hadisi na 5861, na cewa: "Sun dinak biduniyak tarbahuma", ka kare addininka da duniyarka sai ka ci ribar su duka biyu. "Wala ta sun duniya ka bidinik fatahsarhuma", kada ka kare duniyarka da addininka, fatahsarhuma, sai ka rasa su. Wannan formula ce muhimmiya sosai. Idan aka samu matsala da zai zamanto sai ka sa duniyarka za ka kare addininka, to ka kare. Amma idan ka ce za ka kare duniyarka da addininka, to za ka halaka, za ka rasa biyu. Wannan yana faruwa. Za mu ga mutane, musamman ma wanda zai iya taimakon addini, wanda zai iya taimakon addini da iliminsa, sai ya kare iliminsa ya watsar da addininsa. Ilimin nasa kowane iri ne, na addini ne ko na technology, lallai zai rasa duka biyu. Wani kuma yana da kuɗi, amma sai ya ɗauka kuɗinsa ne ga abubuwan da suke na addini, amma sai ya ƙi sa kuɗin ya kare addini, to shi ma zai hasarar su. Addini lalatacce idan aka sa kuɗi aka kare shi sai ya tafi daidai ya kuma yaɗu. Addini ingantacce idan aka yi masa rowa kuɗi, aka ki sa masa kuɗi, sai yi ƙasa, ya ki ci gaba, yana ma iya ɓacewa ya kawo. Saboda haka yaudarar kai ne mutum ya ce zai kare duniyarsa da addininsa, amma ba zai kare addininsa da duniyarsa ba, kuma ya tsammanin zai ci ribar su. Wannan mustahili ne. Ba zai ga farin ciki ba a duniya, a lahira kuma zai kuntata da hisabi mai tsanani. Shi yasa ma a wata ruwaya shi ta Amirul Mominin, amincin Allah tabbata gare shi, shi ma a cikin Gurar Hikam, hadisi na 10831 cewa: "La yatrukun nasu shay'an min dinihim li islahi dunyahum illa fataha Allahu alaihim ma huwa adarru min." Bayan da za a yi mutane su bar wani abu na addinin su don gyara duniyarsu, sai Allah ya buɗa musu abin da ya fi shi zama cutuwa. Kenan akwai nauyi babba akan musulmi da kowa da kowa. Idan addininka za ka kare, idan mazhabarka ce, idan ɗariƙarka ce, dole ne sai ka sadaukar da duniyarka a kansa, sannan za ka ga ci gabansa. Bai yiwuwa kana kwanci ka ga ci gabansa, ba zai yi ba. Wannan yaudarar kai ne. Don haka ne za mu ga cewa ya zo a cikin yabon mutane daban-daban masu kare addinin Allah. A cikin Gurar Hikam har ila yau, hadisi na 3912 ya zo cewa daga Amirul Momin Ali, ruwaya cewa: "Innamal mustahfazun aw mustahfizuna lidinillah hum alladhina aqamu ad-dina wa nasaru wa hatuhu min jami'i jawanibihi wa hafizuhu ala ibadillah wa ra'awu." Masu kiyaye addinin Allah su ne wanda suka tsayar da addini, suka taimake shi, suka kiyaye shi ta kowane janibi, suka kiyaye wa bayan Allah shi, suka yi musu tattalinsa har ya zo hannunsu. Wayannan su ne masu kiyaye addinin Ubangiji. Suka fifita gaskiya akan sarransu, suka batar da sarransu don gaskiya ta yi sama, suka kashe dukiyarsu domin addinin Allah ya yi sama, suka yi amfani da tunaninsu domin cicciɓa addinin Ubangiji, suka yi amfani da lokutansu da wurarensu da gidajensu da motocinsu da tufafinsu da kayan sawarsu da dukiyarsu da sarƙoƙinsu da zinarinsu da azurfofinsu, duk suka yi sadaukar da shi akan me? Suka fifita addini akan wayannan gaba ɗaya har addinin ya ci gaba. Kuma domin kiyayewa da tabbata a cikin addini ne aka yi umarni har ila yau mutum ya ringa addu'a Allah ya tabbatar da shi kan addini. Bayan mutum ya yi tunani sosai, ya san addini sahihi na gari, sai kuma yi addu'a Allah ya tabbatar da shi kan wannan addini na gari. Daga ciki za mu ga hadisai da yawa sun zo kan addu'o'i dangane da addini. Ya zo a cikin littafin Kamaluddin, shafi na 352.
Cewa an rawaito daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi: Satusibukum shubhatun fatabquna bila alamin yura wala imami hudan wala yanju minha illa man da'a bid'a gariq. Wata shubha, wani jahilci zai same ku sai ku zunzu ba wani alami da ake gani, ba ku da madogara, ba ku da imamin shirya, kuma ba wanda yake tsira sai wanda ya addu'a da addu'ar nan ta nutsatse. Sai na ce, ya addu'ar wanda ya nutse a ruwa take? Sai ce, ya Allahu, ya Rahmanu, ya Rahimu, ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Ya Ubangiji, ya mai rahama, ya mai jinƙai, ya mai juya zukata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Wannan addu'a muhimmiya ce wajen tabbata kan addini, bayan ɗaukar matakai da kuma fahimtar gaskiya da kiyaye abubuwan da suka gabata, sai kuma addu'a. Waɗannan duk gabatarwa ce game da addini, muhimmi ne kuma sosai a cikin addini da kula da addini. Don haka addini shi shari'a ce ta sama da annaba suka zo da shi domin rabautar mutum a gida biyu, wato duniya da lahira, kamar yadda Samahatu Said Al'allama ya yi ta'arifin shi a Falsafatu Din a shafi na 13. Mu sani lallai addini muhimmi ne, kuma lallai yana buƙatar mu kwankoma masa, mu duba rayuwar waɗanda suka gabata na daga bayin Allah da aka yi, da yanda Ubangiji ya kafa musu hujja, sai mu kula da abubuwan da yake halayensu kamar yadda ya zo a littafin Allah. Addini yana da ɓangare biyu masu asasi, ɓangaren fikira da tunani da ɓangaren aiki. Mafi yawancin mutane abin da suke fi kula da shi shine ɓangaren aiki, amma ɓangaren fikira da tunani sun watsar da shi, wanda yake kuma shine asasi. Yi tunani game da Ubangijinka da sifofinsa da ayyukansa. Yi tunani da abin da yake a ɗora maka. Yi tunani da halin rayuwar al'umma. Yi tunani da hanyoyin da za a warware shi. Yi tunani da na sakamakon da ake ciki da ko maganin abin da ya shafi wannan sakamako. Yi tunani kan hanyar warware halin da yake cikin wannan al'umma na sakamakon wa'ancin ayyuka da ita, warwarewa kan ayyukan da ta yi wanda suka jefa cikin halin da take ciki. Wane ne yake yin wannan tunani? Ɓangaren tunani da hankaltuwa shine asasi, sannan sai ɓangaren aiki ya biyo baya ya ɗora a kansa. Ruwaye sun zo daga Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, da kakanninsa da kakansu alaihi salam, cewa tafakkur sa'atin khairun min qiyami lailatin. Tunanin awa ɗaya ya fi sallar dare. A wata ruwaya yana cewa ƙala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, fikir sa'atin khairun min qiyami lailatin. Tunanin awa ɗaya ya fi mutum ya ƙiyamar lail da wannan daren. Wannan ruwaya ana iya samunta a cikin littafin Almahasin na Ahmad bin Muhammad bin Khalil Barqi, wanda aka sake buga shi a 1951. Sai Jalaluddin Al-Husaini ya yi ta'alikinsa da aka sake buga shi a 1951 miladiya, Darul Kutub Islamiyya, Tehran, shafi na 26. Wani irin tunani muka tsaya muka yi game da addininmu? Yaushe muka yi tunanin halin da yake ciki? Ka yaushe muka yi tunanin wani addini ne muke a kai? Menene nauyin da ya ɗoro a kanmu dangane da wannan addini? Ya za mu ci gamantar da shi majmu'an? Wani irin matsaloli ne suke fuskantar society ɗin wannan addini namu? Ya za mu warware su? Tunanin awa ɗaya ya fi tsayuwar dare, amma wani zai yi shekara 70 bai wannan tunanin ba. Da haka lallai mu shiga taitayen mu duniyar musulmi, mu sa hankali, mu haɗa kai, Allah zai ba mu nasara. Wassalamu alaikum warahmatullahi.